Akwai abin da ba sai an kawo maka aya kai tsaye a ce maka shari'a ta ce, aya ta ce, kamar taba. Eh, kaga haramun ne ko ba haram ba ne? Wiwi haramun ne, codeine haramun ne mutum ya sha. Shalusho, ko da yake yanzu ba sa shan shalusho, sun samu promotion, yanzu a ƙwaya ake sha. Kuma akan wannan gabar gaskiya muna so mu ja hankalin mutane baki ɗaya akan matsala ta shaye-shaye, tunda Allah ya ce an haramta muku datti, an halatta muku daɗaɗan ne abubuwa. Kaga wannan shaye-shayen ya zama ruwan dare a cikin al'umma, ya zama bala'i, ya zama musiba. Kuma bari ka je in gaya maka wani abin da baka sani ba akan matsalar shaye-shaye. Kusan duk Najeriya, kaf Najeriya, ba mutanen da suke da yawan shaye-shaye irin musulmai. Haka ne? Kaf Najeriya a mata, a cikin mata musulmai da kiristoci, ba matan da suke 'yan maye irin matan musulmai. Shin wannan abin daga ina ya fito? Kuma meye manufar abin? Setup ce. Saboda idan ka duba ɓangaren arewa kan baki ɗaya, in an ce Najeriya, a Afirka ba kamar Najeriya, haka ne? A Afirka ba kamar Najeriya, a Najeriya kuma ba kamar me? Ba kamar arewa. To da wani manufa, yaya za a cimmawa domin a rusa arewa da mutanen ta baki? Saboda ka duba manyan 'yan kasuwa daga ina suke? Daga arewa suke, haka ne? Manyan 'yan boko daga ina ne? Arewa. Manyan attajirai daga ina ne? Har ma a cikin 'yan arewa akwai wanda a cikin masu kuɗin duniya kusan shine na bakwai zan ce ko? To amma idan ka duba al'amarin yadda yake tafiya, to yaya ake so don su samu daman da za su gama da arewa? An yi setup da yawa kuma an kulla, duk Allah na warwarewa. An yi setup ɗin Boko Haram don a rusa arewa, abin yaƙi ya ci cinyewa. Abubuwa da dama an yi domin rusa arewa, abin yaƙi ya cikin yawa. To yanzu wani mataki za a ɗauka? Sai aka ɗauko matakin bari a haifar da ƙwaya, a ba ma 'ya'yanmu ƙwaya su sha. Idan mutum ya sha ƙwaya, kaga ba zai je makaranta ba, ko ya je ba zai fahimci abin da ake karantar da shi ba. Ba haka ba ne? Nan gaba idan an zo ana neman waɗanda za a ɗora su a madafin iko ta gwamnatin Najeriya, to sai ga ana neman ɗan arewa babu shi. Ina suke? Duk sun zama 'yan ƙwaya. Ana neman mu a soja, duk an zama 'yan ƙwaya. Ma za a da ɗan ƙwaya a soja? Ana neman mu a immigration, 'yan sanda, duk an mai da mu 'yan ƙwaya. A makaranta duka 'yan ƙwaya ne. Matanmu da za su reni 'ya'yanmu da za su taso, an mai da su 'yan ƙwaya. To kaga wannan ƙwayar in ba a yaƙe ta ba, matsalar abin da muke dubawa, saboda me? In ba a yi gaggawa ba, idan fitina ta taso, to tun kan ta ci ƙarfinku, to ku yi marmaza maza ku kashe ta. Idan kuka daƙile ta kafin ta yi nisa, to za ku samu sauƙi. Amma idan ta riga ta yi nisa, abin da muke jiya matsoro nan gaba ne. Idan kai kana ganin cewa ba naka a ciki, ba ɗanka a ciki, ba ƙaninka a ciki, ko za ka haifa kuma za ka samu jikoki. Jikokin nan nan gaba abin zai iya hawa kansu. Yanzu ka duba ka ga yadda mata suka zama 'yan maye. Wai nan fa Kano ne aka ce an sace waya. Wai aka ce to gwal aka sace kai. Aka ce kabba macen da za ta fita wajen nan sai an duba jakanta. Da aka je ana dudduba jakunansa, kaf ɗinsu jakunansa ba wanda babu ƙwaya a jakanta ta sha, ƙwaya ta bugarwa. Yanzu an fushe bayan ana neman gwal, yanzu kuma an ga ƙwaya, da hankali ya tashi. Yanzu me kake zamanin nan gaba zai faru? Yanzu abin da kake gani ba za ka ga cutarwa ba sai mustaqbal. Ya ce mace ta zama yan ƙwaya, to kuma me za a samu yaranta? Yan ƙwaya za a samu. Da haka za ga duk yan sara su kamu ne, su ba sa abubuwa ta hauka. Yanzu zai wuya ka ga arne ko arniya mace ne Ta bugu, ta sha, ta tumbele, ta bugu, tana tumbele. Amma za ga musulmai ga su nan a cikin 'yan sara suka, zai wuya ka ga wannan kiristocin a ciki. Kana duba 'yan sara suka ji an ce an yi sara suka, musulmanmu ne. Idan an tashi siyasa, su ba sa kashe junansu, mu kuma mun tashi kashe junanmu muke. Su duk wannan haukan ba su yi. Su dama abin da suke so za ma su yi amfani da shi nan gaba ya zamanto cewa, saboda ai ba a tafiyar da rayuwa sai da ilimi. Alalai dole sai ya zamanto cewa duk madafin ikon Najeriya yana hannunsu ne. To da wani mataki za a ɗauka? Manyanmu ne su ne yanzu a sama. To nan gaba za a kawar da su, yaran su za su hau ko? To yaran sun zama 'yan ƙwaya, za a yi su hau. Sai dai shi kenan, sai dai su ɗin da su zo su yi dole. To dole a yaƙi ƙwayan nan idan har ana so a haifar da ɗa mai ido a gaba. Dole gwamnati ta yaƙa, musamman yadda mata suka zama a yau. Yanzu yaro ƙarami da bai wuce shekara 18 ba za a gan shi da taba a hannunsa. Bai wuce shekara 10 ba za a ga yana shan ƙwaya. Sun san abubuwa kala-kala. Yanzu za ga idan an ji an yi waye ka an fitar da result, sai ka ji an ce mafi yawancin waye da suka fada wane ne? Musulmai ne, ba su ci komai ba. An je carry over ya yi yawa a makaranta, musulmai ne, ba sa komai a makaranta. Ta abubuwan gaskiya sai an yi da gaske. Kaf za ka samu ko ta ko'ina yanzu ƙwayar nan ta shiga, kuma dilolin ƙwayar nan an san su, wanda suke dila ɗinsu an san su. Duk abin an tashi sai a yi arewa. Yanzu ko kidnapping ɗin nan arewa ba a san ta ba. Daga ina aka faro ta? Daga kudu aka faro ta. Kuma a ina ne ake samu dukkanin wannan sharrin? A fina-finan Hausa. Ko kun gane wannan abin da kyau? A fina-finan Hausa. Yanzu akwai wani fim da aka yi mai suna Yar Maye. Ko kun gane fim ɗin? Maye kawai ake sha. Daga wannan fim ɗin mata da yawa suka koyi shan maye. Kidnapping ɗin nan a fim aka tsara shi. Tunda aka gani aka gashi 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 gashi, tun da ya shigo Najeriya, ya zo arewacin Najeriya, aka samu wani Evans ne ake ce mashi ko ya fara yi. Ba kan shi baka fara sanin ma kidnapping ba. To tun da aka ga ya fara ya buɗe show, to shikenan kawai sai yan arewa suka ɗauka. Tun da yan arewa suka ɗauka kuma abin sai damage. To da abin da ya shiga arewa, to kuma hauka kawai yake zama. Komai namu za ka gan shi hauka hauka ne. To ala ayi hal, sai an hada an gyara. Kai ba wai gwamnati kaɗai za ta yi ba, gwamnati za ta yi nata, ko kuma 'yan gari ku taimaka ma gwamnati ta yi aikin ta. Amma yanzu na za an kama dan ƙwaya wajen harkar tsaro ana kai shi kenan, shi kuma police dama rashawa da cin hanci shine aikinsa. Ana mika masa wani abu, shi ce to je ka kawai. Su ma 'yan kwayan ne, da yawan su akwai 'yan ƙwaya a cikin su. Ya ga police da bindiga a hannun shi, ya shaye mankas, ya ma rasa inda zai je, idan shi jajir, ko kuma shine mai baku tsaro. Wannan zai kama dan ƙwaya, yana dan ƙwaya. Gaskiya akwai gyara a Najeriya. To ala ayi hal, duka wa'annan abubuwan khaba'is ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, saboda ba abin da take haifar ma al'umma sai zubar da mutuncinsu da kimarsu. Mutum zai koma na rayuwa kamar dabba, bai san kiman kansa ba, bare ya san kiman na gaba da shi ko na ƙasa da shi. Allah ta'ala ka shirya. To abu na gaba shine a asafur min asbab ijabatu du'a. Yin tafiya yana daga cikin dalilin amsan addu'a.